Masu sauraro, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. General Nasir Zaki, kashi na 49. A can Azare kuwa maganar auren General da Kyauta ake ta yi, wasu na murna da auren, wasu kuma na kushe auren saboda asalin Kyauta. Wasu da suka ji bata da wani suna sai Kyauta, sai suke ganin ai ba lallai a ce musuluncinta ma ya inganta ba. Suka bi suka cika wa Iya kunne da ƙananan maganganu. Amma Iya ta san babu abin da zai sa General ya fasa auren nan. Shi kuwa General mayar da hankali ya yi kan shirye-shiryen aurensa da yake, ya sa aka canja wa gidansa na Kaduna fenti. Ɗakin Munira da ta kwashe kayanta ya gyara, aka saka sabbin furnitures saboda a nan Kyauta za ta zauna. Saboda bikin Husaina da aka yi, kuɗin hannunsa ba su da yawa, don haka sai da ya haɗa da cin bashi a banki. Bai taɓa tunanin zai yi aure a wannan shekaran ba, bai ma taɓa kawowa zai ƙara aure ba, amma komai muƙaddari ne. Ƙarshen sati da ya je Azare, yayunsa Mariya da Indo suka sa shi a gaba da maganar wai idan zai auri Kyauta, to ya kamata ya nemi wata matar a kusa 'yar dangi saboda tarbiyyar yaransa da Munira ta bari. A cewar su, Kyauta ba ta da ilimi da kuma hankalin da za ta riƙe yara biyu. Abin da ya karanta daga ƙorafinsu dai, asalin Kyauta suke son kushewa. Suna ganin kamar tana da wani aibu saboda duka 'yan uwanta ba musulmai ba ne. Ba shi da lokacin da zai ɓata bakinsa yana musu nasiha. Iya ce matsalarsa, kuma tunda ta sa masa albarka shi kenan an wuce wajen. Ce musu yayi duk wacce ta san bata shirya amsar Kyauta a matsayin matarsa ba, to ta koma gidanta ta zauna, baya buƙatar gurguwar shawara. Indo ta fara hawaye, wai ya ce mata ta koma gidanta bayan ya san halin da take ciki. Shi baya tsoron faɗan gaskiya, ko da ba za ta yi wa mutum daɗi ba. Haka ya tashi ya bar musu falon, dama gidansa suka zo, kowacce ta ja ƙafarta ta bar gidan. Matsalar Indo akwai son girma, idan tana magana sai ka ɗauka ita ce babba a gidan. Lokacin da ta ji auren Munira ya mutu, ta ji daɗi sosai don ba su taɓa shiri da Munira ba. Har ta fara tunanin wace yarinya za ta zaɓa wa General wacce za ta zamo 'yar dangi, sai ga shi kwatsam wai General zai auri yarinyar nan 'yar gudun hijira. Ita sam bata ma san ita ce yarinyar da Muktar ke faɗa mata zai haɗa su su gaisa ba kwanaki. Da dare da Zara ta kawo wa abbanta tuwo, sai ta zauna tana son yi masa magana. A lomarsa ta biyu ta ce da shi, "Abba, dama, dama." Me ya faru? Ya katse ta. "Abba, dama na ce tunda za ka auri Anty Kyauta, don Allah ka yafe wa Anty Munira ka dawo da ita. Ina jin tausayin su Zee." General ya tura kwanon miyan ya tsiyaye ruwa a kofi ya kora, sannan ya ɗaga ido ya kalle ta ya ce, "Ba huruminki ba ne maganan nan Fatima, kin ji?" Zara ta gyaɗa masa kai. Da aure, da rabuwar aure duk yana cikin ƙaddarar mutum. Allah ne ya ƙaddara rabuwata da Maman Khalil. Ba laifina ba ne, ba laifin kowa ba ne. Wasu matsaloli sun faru wanda ba za ki iya fahimtar su ba a shekarunki. Abin da nake so da ke shi ne ki yi mana addu'a da ni da ita duka Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi. Kin ji? "Abba, ka yi haƙuri, kawai dama ina tunanin su Khalil ne. Hakan yana da kyau. Allah ya miki albarka." Zara ta amsa da amin. Sai da ta jira ya gama cin abinci sannan ta kwashe kwanukan ta kai kicin ta wanke su. Da ta gama sai ta dawo ta masa sallama ta koma gidan Iya lokacin wajen ƙarfe 9:30 na dare. Da ta isa ɗakin Iya sai ta tarar har lokacin Indo da Iya suna maganan auren da abbanta zai yi. Ta cire hijabi tana ninkewa, ta ji Indo na ƙorafin wai me yasa General zai ba wa Husaina hidimar kayan lefe. Iya ta ce ita bata san komai ba, bai gaya mata komai akan lefen da yake haɗawa ba. Indo ta ce, "Iya, ai ita ma Husaina akwai munafurci, tana Kano ina Kano amma ta kasa faɗa mini cewa General ya bata kwangilar haɗa lefe. A bikinta ba ni na haɗa mata kayan kicin ba?" Iya ta ce mata ta yi haƙuri, wataƙila General bai bata kwangilar kayan ba ne saboda a lokacin bata fita daga takaba ba. Indo ta ci gaba da ƙorafi. Ƙarshe da ta ga Iya bata tanka mata ba, sai ta ce bari ta je ta kwanta. Wannan ne zuwanta gidan na farko tun bayan rasuwar mijinta. Lokacin bikin Husaina ma bata zo ba saboda tana takaba. Bayan ta fita daga ɗakin sai Zara ta gyara wa Iya gado ta kwanta ta ɗau wayan Iya tana buga game. Iya ta tashi ta hau gado tana faɗin Zara ta kashe musu wuta. Kyauta kam tana can Yola tana shirye-shiryen biki. Sidanga ya faɗa mata cewa sai saura sati ɗaya ɗaurin aure za ta koma Gulak. Ba ta da wata ƙawa ko ‘yar uwa da ta shaƙu da ita, bata san wani irin shiri za ta yi ba. Wasu abubuwan ma a Instagram take koya na gyaran jiki. Ba wasu mutane ta gayyata ba, illa Anty Ladi mai aikin Hajiya Ikilima.
Sai kuma Gift, wacce ita ma kama Madam Sali da aka yi ya sa ta samu ‘'yancinta ta dawo gida. Kwanaki da ta zo Michika gaishe da ‘'yan uwanta da suka rage, ta zo mata Yola sun gaisa. Sun jima suna hira, hiran yaushe rabo, hiran yadda rayuwarsu ta juya. Gift ta faɗa wa Kyauta cewa za ta koma Abuja da zama. Akwai wata ƙanwar mamanta a can. Ba ta da ra'ayin ci gaba da aikin karuwanci. Ta ce mata za ta fara sana'a da ɗan kuɗin da ke hannunta. Lokacin da aka kama Madam Sali, Sadiya ba ta ƙasar. Har yanzu kuma ba su da labarin inda take. Ko an kama ta ko ba a kama ta ba, ba su san labarinta ba. Rayuwa kenan. Su uku aka ɗiba aka kai gidan Madam Sali a lokacin da suke tunanin aikatau za a kai su saboda su rufa wa kansu asiri bayan rikicin Boko Haram ya tarwatsa garuruwansu. Amma dukkansu uku babu wacce rayuwa ta yi wa daɗi. Gara ma Kyauta, nata ya tsaya a iya aikatau ne kawai. Gift da Sadiya sun fi shekara 4 suna yi wa Madam Sali hidima. Duk lokacin da ta tuna ni'imar da Allah ya mata da bata faɗa aikin karuwanci ba, sai ta sake gode wa Allah. Ba za ta ce ta ji daɗin rayuwar da ta yi na aikatau ba, amma alhamdulillahi akwai nutsuwa compared to irin rayuwar da su Gift suka yi. Gashi yanzu Allah ya cika mata babban burinta a rayuwa, ta haɗu da ɗan uwanta Abubakar Siɗan, sannan ta haɗu da Uncle Soja, ba haɗuwa kawai ba, ta kusa zama mata a gare shi. Lokacin da Husaina ta gama haɗa lefen Kyauta, sai ta aika Azare saboda ta ce wa General dole ne a kai wa Iya ta gani ta sa albarka. Shi kam idan ta tashi ne, babu mai ganin kayan tunda ba Yola za a kai su ba, a Kaduna za a bari, sai dai kawai amarya ta zo ta tarar da kayanta. Akwai akwati ɗaya na kayan da Kyauta za ta sa lokacin biki. Husaina ta sa an kai ɗinki. Da zarar an karɓo, General zai kai wa Kyauta kafin satin biki. Abinka da ‘yan uwa mata, da aka kawo lefe sai duka suka haɗu suna ƙirga zannuwan da aka saka da kuma irin manyan leshina da aka zuba a ciki. Indo da ke tana harkan dillanci ita ce ta zama calculator da ke lissafta kuɗin kaya tana faɗa musu. Da suka gama ƙiyasin kaya suka ga kuɗi ya tasamma kusan miliyan 4, sai aka sake taso da magana ana faɗin ai haka General ya yi ta almubazzaranci lokacin bikinsa da Munira. Ƙarshe ga shi aure bai yi daɗi ba. Aka dinga ziga Iya akan kada ta yarda General ya ce zai yi irin kashe kuɗin da ya yi a lokacin bikinsa da Munira. Wannan karon dai maganar ya tsaya wa Iya a rai, saboda ko lokacin aurensa da Munira da ake ta event kala-kala ta yi ta ƙorafi. Yayyensa da ƙannensa ne suka ce su dai a bar su su sha bidiri. A weekend ɗin da ya cika saura sati 2 ɗaurin aure, da General ya zo Azare sai Iya take masa maganar ba ta so a yi bidi'a. Nasiru, burina shine ka yi aure mai sauƙi. Idan an shafa fatiha ka ɗau matarka ku tafi, Allah ya ba ku zaman lafiya. Ba na son na ji an kafa tanti ana rawa ana almubazzaranci da kuɗi. Shawarata ka yi aure mai sauƙi da tsarkakakken niyya, sai Allah ya yi wa aurenku albarka. Shiru ya yi yana nazari, ya fahimci me take nufi. Shi ma saboda babu wasu kuɗi a hannunsa, dinner kawai yake son yi saboda abokanansa da za su zo daga sassa daban-daban na ƙasar. Amma Iya tana da point, me amfanin yin abin da da an yi shi ya wuce shi kenan, baya contributing komai a zaman lafiyar aure. Bai musa wa Iya ba, ya mata godiya ya ce mata insha Allah zai yi ƙoƙari ya ga an yi hidimar bikin a sauƙaƙe. Da dare bayan ya gama abubuwan da zai yi, sai ya yi wanka ya kishingiɗa a kan gado ya kira Kyauta. Sai da suka ɗan taɓa hira sannan ya bata haƙuri akan dinner da ya ce mata za a yi a Kaduna an fasa. Bai gaya mata Iya ce ta bashi shawara ba, ya dai bata haƙuri tare da alƙawarin a maimakon dinner idan ya samu hutu za su je honeymoon ƙasar waje. A kunyace ta ce masa babu komai, but deep down ta ji babu daɗi. Har sun fara tsare-tsaren dinner ita da Husaina, har measurement ɗinta Husaina ta karɓa saboda dinner gown da za a ɗinka mata. Sannan ta faɗa wa su Gift da Aunty Ladi akan cewa General ya ce za a yi dinner. Har fa YouTube ta shiga ta kalli videos na dinner auren wasu saboda ta koyi yadda amare ke yi a wajen dinner. Har ta fara practicing yadda za ta risina sosai ta ba wa General cake a baki. Lokacin da suka gama wayar sai ta kwanta ta rufe idanunta, sai ga guntun hawaye yana gangarowa. Tunaninta ƙila ya fasa dinner ne saboda Munira. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau saura kwana 3 kenan a ɗaura auren General da Kyauta. Kyauta tuni ta wuce Gulak cikin 'yan uwanta. Shekaran jiya aka yi traditional ɗinta, an ci an sha, an yi rawa. Ita ma ta yi rawan yarensu. Ana cikin hidimar da ta tuno iyayenta da kaka Maidugu, sai ta fashe da kuka. A ƙofar gidansu aka yi hidimar don an kusa kammala ginin. Kwanaki General ya tura wa su ɗan kuɗi an ci gaba da ginin saboda a samu a yi hidimar bikin a nan. ‘Yan uwa da abokan arziki suka yi ta bata haƙuri.
Da ƙyar aka samu ta yi shiru bayan Siɗang ya shigo ɗakin ya mata ƙaramar nasiha. Gift ta zo mata, amma Anty Ladi bata zo ba, wai Hajiya Ikilima bata bar ta ba. Sai dai tunda Kaduna za a kawo ta, za ta zo har gida ta mata barka. Bata ji daɗin haka ba gaskiya, kuma bata san dalilin Hajiya Ikilima na hana Ladi zuwa mata ba. Da dare General ya kira ta, wai ta turo masa pictures ɗin bikin da aka yi. Ta ce masa tunda ya ƙi zuwa ba za ta tura ba. Ya dinga lallaɓa ta har sai da ta tura masa. Ba a fi minti 5 ba sai ya sake kiranta ya fara faɗa wai me yasa za ta yi rawa cikin mutane. Ta rasa ma me za ta faɗa masa. Al'adarsu ce hakan, kuma cikin 'yan uwa ne da abokan arziki, ba wai wasu bare ba. Jin ta yi shiru bata ce komai ba sai hankalinsa ya tashi, musamman da ya ji tana ɗan shishshekar kuka. "Babe, kuka kike? Babe, ki yi magana na ji please. Wasa nake miki, hotunan sun yi kyau." Ta yi shiru ta ƙi magana. Sai da ya gama ba da haƙurinsa ta ce masa sai da safe, bacci za ta yi. Kafin ya ce wani abu ta kashe wayar. Akwai mutane a ɗakin, ba ta son yin magana a gabansu. Text ya turo mata yana faɗin ko ta tura masa saƙo mai daɗi ko kuma ya dira a Gulak a daren nan. Dariya ma ya bata, wai zai dira a Gulak a daren nan. Shi da yake Kaduna. Ta sake duba agogon wayarta ta ga ƙarfe 11 saura na dare. Sai da ya turo text uku kafin ta masa reply da "Good night Hayatim. Kai haƙuri, bacci nake ji." Bata taɓa faɗa masa sunan ba sai yau, amma sunan da take kiransa kenan a zuciyarta. A wani Turkish series ta tsinci sunan, kuma ma'anarsa ya yi daidai da gurbin General a zuciyarta. Nasir Zaki shi ne rayuwarta, Hayatim ɗinta. Duk wani information na bikin General da Kyauta, Hajiya Ikilima na kiran Munira tana faɗa mata. Lokacin da ta ji cewa General ya fasa yin dinner ma, sai da ta gaya mata. Da biyu take bata labarin komai, so take Munira ta ji yadda ake ji idan mutum na da kishiya. In her case kuma, kishiyar ce ta kore ta tun kafin ma ta shigo. Munira ta yi kukan har ta gaji ta daina. Duk abin da ta faɗa mata sai dai ta bi ta da uhum kawai. Ana gobe ɗaurin aure, Kyauta da 'yan uwanta mata suka wuce Yola tunda a nan za a ɗaura aure. Da farko ana ta tunanin ya za a yi da maza masu zuwa tunda a masallaci aka ce za a ɗaura auren. Sai daga baya Siɗang ya musu message akan duk wanda zai samu zuwa to ya zo, don an fasa ɗaurin auren a masallaci. A ƙofar gidansa da ke Yola za a ɗaura auren. Kafin ranan, General da Siɗang sun jima suna chatting kan batun canja wajen da za a ɗaura aure, tunda invitation ɗin da aka raba address ɗin masallaci aka saka. Shi Siɗang ya ce a yi a masallacin ba matsala, amma shi General ya hango wani abu da Siɗang bai hango ba. Baya so 'yan uwan Kyauta su zo a walaƙanta su. Ba kowa ne zai lamunci halartar su auren a cikin masallaci ba. Shi kuma baya son abin da zai kawo cece-kuce. Baya son abin da zai sa a kushe 'yan uwan Kyauta. Shi yasa ya ce wa Siɗang za a kafa tenti a ƙofar gidansa, a nan za a ɗaura aure. Kyauta kan bata san duk wannan tsare-tsaren da suke yi ba. Ita dai ta san an ce mata a ranar da aka ɗaura aure za a wuce da ita Azare. Kuma an zaɓi mutane uku da za su raka ta, daga Anty Dorcas ƙanwar babanta, sai Anty Murna matar Uncle Matthew, sai kuma Umman Farida. A daren ranar da suka iso Yola, kasa bacci ta yi, da ta juya kaɗan sai ta buɗe ido, wai dama haka amare ke ji ne? Ba wai ɗoki ba ne, wani tsoro-tsoro take ji a ranta, fatanta a yi komai lafiya, don gani take kamar wani abu zai faru a fasa auren. Kusan ƙarfe 12:30 na dare, ta ga wayarta ya yi haske, ta duba sai ta ga Siɗang ne ya tura mata text message, yana tambayar ta ko ta yi bacci, ta ce masa ba ta yi ba. Ce mata ya yi ta hau WhatsApp zai mata magana. Turo mata wani hoto ya yi tana ƙarama, ba za ta wuce shekara 2 ba. Baba ya riƙe ta a hoton, sai Siɗang a gefe da kuma Kaka Maidugu a can gefe yana zaune a kujerarsa, kamar ma bai san ya shiga hoton ba, don fuskarsa bai fito sosai ba, ya juya zai ɗau gorar giyarsa. Tana ganin hoton ta fara hawaye, a ina ya samu hoton? Ta zooming hoton tana kissing babanta, tana tuno kamannin babanta kafin ya rasu. Siɗang ya ce mata Anty Dorcas ce ta bashi hoton, wai ita ma kwanan nan ta gan shi cikin kaya. Da ke ita ba a ƙona gidan mijinta ba a can Maɗagali. Tsohon hoto ne, don haka bai yi clear sosai ba, kuma ya ɗan fara gogewa, amma duk da haka fuskar Baba ya fito da kyau. Ta so akwai mamanta a hoton, ta sake ganin fuskarta, amma Siɗang ya ce shi kaɗai ne hoton da Anty Dorcas ta samu cikin tarkacen gidanta. Idan ka cire haɗuwarta da Siɗang, ganin hoton babanta ne abu mafi daɗi da ta ji a wannan shekarar. Guntun nasiha Siɗang ya yi wa Kyauta akan haƙuri da zaman lafiya. Ba shi da bakin da zai mata magana, kuma tunda a gobe za su tafi, ya san ba zai samu damar yi mata nasiha ba. Ya jima yana sanyaya mata zuciya tare da mata nasihar ta bi mijinta sau da ƙafa, sannan idan akwai matsala Ko ma wace iri ce, kada ta manta tana da ɗan uwa da yake son ta kuma zai yi ƙoƙarin warware mata dukkan damuwarta. Ba su bar chatting ba sai da Anty Dorcas ta tashi fitsari kusan ƙarfe 2 na dare, ta ganta da waya, ta ce mata maza ta kwanta saboda ta huta gajiya kafin gobe. Ta yi wasu ɗan sallama ta sauka daga online, sai da ta jima tana kallon hoton babanta kafin ta yi bacci. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.